Yarena Addinina, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Idan ka ga yarinya ta kwanta bacci an zo an tashe ta bata tashi ba, an girgiza ta, a ɗauko ruwa a sharara mata bata farka ba. Daga ƙarshe a ɗauko reza a tsatstsaga jikinta ko motsi ba za ta yi ba. To 'yar ƙungiyar ce, kuma gangar jikinta ce a nan, ruhinta ya tafi wajensu. Sai sanda kurwarta ta dawo sai ta yi firgigit ta tashi, ta ji tsumu-tsumu cikin ruwa, ta ji raɗaɗin wajen da aka tsaga mata. Duk a gabanmu muke ganin irin haka. Don haka kusan kowa bai yarda da kowa ba. Ko ƙawa ba a cika yi ba, kuma ba mai cin abin wani. Sai dai in tuntuni ka san mutum, wala gidanku ɗaya, ko 'yan uwa ko gari guda, ko kun zauna kun saba, kun karanci mutum kun yarda da shi. Sai na mayar da alewar hannuna cikin leda, na ɗaure ledar na jefa ledar kan akwatina na fasa sha. Ga baƙar yunwa ina ji, amma wani barci mai nauyi na gaira ba dalili ya rufe min idanuwana. Ko buɗewa bana iyawa. Tun ina jingine a kan fulo har na miƙe na kwanta a kan gado na yi ta barci mai nauyi. Ba zan iya fasalta yadda na ji ba, kamar a mafarki, kamar a ido biyu. Na ga wasu irin mutane sun zagaye gadona mata da maza. Manya magidanta ba ɗalibai ba ne ba, da kuma ɗaliban har da yunifom irin namu. Sannan 'yan ƙananan yara 'yan firamare duk suna ta dariya da ƙarfi mai tsoratarwa. Babbansu, wani tsoho tukub, cikin harshen Turanci ya ce min, "Rifkatu, sannu da zuwa cikinmu. Yanzu kin zama mu, mun zama ke. Za mu yi miki arziki, farin jini, mu ƙara miki kyau da ƙwarjini da ilimi. Za ki ji daɗin rayuwarki, amma kada ki bi kowanne addini, domin ba ma son addu'a kowace iri ce." Sai na ji na ce, ba na son ku, kuma ba zan shiga cikinku ba. Ya jawo wata budurwar yarinya gabansa, ya ce mata buɗe idonki ta ganki. Sai budurwar ta yaye wani gyale da ta rufe idonta. Sai na ga wannan siniyan ce da ta bani biskit da alewa ɗazu. Sai ta ce, "To me yasa kika ci alewa da biskit ɗina? Ki biya ni." Sai na nuna mata kan akwatina na ce ga su can ban ci ba. Ɗauki kayanki. Suka kwashe da dariyar mugunta suka ce, "Rafkatu, aikin gama ya gama, ki ba mu uwarki ko ubanki mu kashe." Na firgita, amma na rasa addu'ar da zan yi a cikin addinina. Na kasa tuno addu'a ɗaya da zan yi, don babu addini ɗaya da na tsayar har in koyi addu'ar neman tsarin maƙiya da ake yi. Sai na fara ƙwalla ƙara mai firgitarwa. Babbansu ya sa hannu ya kama gashina ya dinga cukurkuɗawa. Ina ihu kamar raina zai fita. Ni dai na buɗe idona na ga 'yan ɗakinmu gaba ɗaya a kaina, ana tambaya ta ihun me nake yi. Ban iya ba su amsa ba. Na ci gaba da ihu kamar zan tsaga kunnuwansu. Don a firgice nake, ba zan iya tuna abin da ya faru ba. Ga tsananin ciwo da jujjuyawar da kaina yake min. Ɗalibai suka dinga zazzago min addu'a, ban daina ba. Sai aka je staff quarters aka kira malamai su ma suka zo, suka fara tasu. Sai na daina ihun na fara wani bacci mai kama da mutuwa. Kwanana ɗaya da yini ɗaya a gadon asibiti ana ƙara min ruwa ban farka ba. Aka nemi wayar gidanmu ba a samu ba a lokacin, an rufe layin. Sai aka ɗauke ni aka kai ni wurin addu'a a garinmu, ana ta cigiyar iyayena. Nan da nan mahaifiyata ta ji labari ta garzaya wurin, ta ga ni ɗin ce kuwa, sai ta fashe da kuka. Ganina cikin wannan hali, ta tambaye su me ya same ni, suka ba ta labarin abin da ya faru. Sai ta san wannan ciwon nawa ba na asibiti ba ne ba. Sai ta ɗauke ni ta tafi da ni wajen bautarsu. Nan fa suka duƙufa da yi min addu'a ba ƙaƙƙautawa, ba dare ba rana. Ga ƙarin ruwa ana yi min saboda ba na ci ba na sha, a sume nake.
Kawai a kwance kamar gawa. Numfashi kawai nake yi da an binne ni. Har tsawon kwanaki 5 a haka ina kwance. Mahaifina da ya ga haka, shi ma ya haɗo malamai musulmai suka haɗu. Har Hamma Huzaifa duk suka ɗauki Alƙur'ani suka yi ta saukewa a ƙofar gidanmu. Ana yanka ana sadaka. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa. Sai na farka na buɗe idona. Iman ta fashe da kuka, haka 'yan wajen sai hawaye ya dinga zubo musu. Sai girgiza kai suke don tausayi. Ta jima tana kuka, kafin ta ci gaba ta ce, "Na sha wuya, na sha wuya a wannan lokacin. Domin sai dai ban kwanta barci ba, na dinga ganin waɗannan mutane suna firgita ni. Daga ƙarshe mamana ta haƙura da makarantar aka dawo da ni. Ta je ka dawo a nan Jalingo, ina zuwa ina dawowa gida a hankali a hankali. Ana yi min addu'a daga dukkan ɓangaren uwa da ubana. Hamma Huzaifa har rubutun Ƙur'ani yake min, yana kira na a ɓoye yana bani ina sha. Ya ce kada in faɗa wa mahaifiyata. Sannan na bar ganinsu a mafarkina, na dawo hayyacina kamar da. Na ci gaba da harkokina kamar kowa, kuma ina jin daɗin sabuwar makarantar je ka ka dawo. Amma na ci gaba da bincike a kan addinai, kuma ina zuwa wajen ƙawayena Mamuyawa kullum bayan na dawo daga makaranta. Haka ban daina zuwa ɗakin bautar mai aikinmu ba, Tabita. Ina ganin yadda ake bautarta, ina yi mata tambayoyi. Kuma dolen dole na in bi mahaifiyata wajen bautarta duk ranar yin bauta. Musamman yadda mahaifiyata ta samu ƙarin girma a da aka ba ta muƙami saboda saninta da ƙwazo a bin addininta. Dukiyarta, jinin jikinta da duk lokacinta duk ta sadaukar wa addininta. Ta kai ta kawo. Ta kai ta kawo, duk ranar bauta bayan an tashi daga wajen bauta, su mahaifiyata suna shiga motoci su shiga ƙauyuka da birane, suna wa'azi suna ƙara zuwa ga addininsu. Na fara zama budurwa, na ƙara wayo da hankali. Ina zama da Hamma Huzaifa a ƙofar gidansu lokaci-lokaci da yamma. Idan na dawo daga makaranta, na ga Momi ba ta nan, kuma idan ba na son zuwa wajen ƙawayena da abokaina Mamuyawa. Shi dama Hamma Huzaifa kullum da yamma idan yana gari, bai koma makaranta ba, a ƙofar gidansu yake shimfiɗa tabarmarsa ya zauna, yana karatun Ƙur'ani. A lokacin yana karatu a jami'ar da ke Yola. Sai in zo in zauna in yi ta sauraron sa, domin karatun yana yi min daɗi, kuma ina sha'awa in koya. Idan ya shafa addu'a sai mu shiga hirar duniya. A hankali sai mu gangaro hirar da muka saba ta addini. Na ce, "Hamma Huzaifa, ka ba ni addu'ar kariya idan abin tsoro ya tunkaro ni." Sai ya koya min Ayatul Kursiyu, Falaki da Nasi. Duk da na sha wuya kafin in koya, amma na nace da ƙyar na koya. Da ƙyar da suɗin goshi, kuma na ɗauki lokaci mai tsawo kafin na iya sosai. Wata rana ina aji huɗu na sakandare, ni da ƙawayena, mun fito daga gate ɗin makaranta an tashi za mu gida. Sai na ji dim, mutum ya diro a gabana. Ina tafiya na tsaya cak, sai na ga wannan budurwar da ta bani alewa da biskit, amma a siffar abin tsoro ta zo min. Farata zaƙa-zaƙa da haƙora. Ta miƙa hannu za ta taɓa ni, na tsorata na faɗi ƙasa ina karkarwa. Sai Allah ya sa na tuno da addu'ar da Hamma Huzaifa ya koya min. Sai na fara karanto Ayatul Kursiyu. Ta kasa taɓa ni, sai ta ɓace. Waɗanda muke tafiya ba su ganta ba, ni kaɗai na ganta. Sun ga kawai na faɗi ƙasa ina karkarwa har sun wuce suka dawo, suka tashe ni muka tafi. A lokacin na sake saka wa raina ina son Musulunci, addinin gaskiya ne. Na ci gaba da bincike da koyon abubuwa a cikin addinin a wajen Hamma Huzaifa, ko ƙannensa idan baya nan, ko kuma ƙawayena musulmai.
Wata rana in shiga laburare makaranta ɓangaren littattafan addinin Musulunci, in ɓuya in yi ta karantawa. Ina da ƙoƙari a makaranta sosai, don haka ina SS2 na zana jarrabawar SSCE tare da 'yan SS3, kuma na cinye duka. Mahaifana sun yi murna sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba mahaifina ya samar min admission a ATBU, ya ce can zan je, idan na je Yola ba zan yi karatun kirki ba, saboda akwai 'yan Jalingo da yawa, kuma kusa da gida ne gara nesa. Da farko na damu sosai. Ƙawayena suka ce kar in damu, dukansu jami'ar ATBU za su tafi, sai mu haɗu kawai a can. Sannan na ji hankalina ya kwanta. An ba ni kwas ɗin da mahaifiyata ta karanta. Na ji daɗi, iyayena ma sun ji daɗi. Kafin in je registration, sai da mahaifiyata da mahaifina da ni muka je London da China yawon shaƙatawa, kamar yadda ko da yaushe suke yi min alƙawari. Idan na gama sakandare na ci jarrabawata za su kai ni ƙasashen waje. Mun yi sati 4 a can, sannan muka dawo. A lokacin har na so in makara, saboda an koma makaranta har an kusa rufe registration. Cikin gaggawa mahaifina ya haɗa min kayan tafiya kamar sababbin ɗinkunana na zamani, provision, takalmin gayu, akwatuna masu tsada, littafi, biruka, fensil da dai sauransu. Ya kai ni har Bauchi. Da kansa ya taya ni muka yi registration, sai da ya tabbatar ya kammala min komai, ya biya min kuɗin ɗaki a hostel da ke cikin makarantar. Ya yi min faɗa sosai in tsaya in yi karatu, kamar yadda shi da mahaifiyata suka yi suka fito da first class. Har ya zazzagaya da ni wasu wurare a makarantar, yake nuna min inda suke zama da mahaifiyata su yi karatu tare. Don haka kar in biye wa ƙawaye marasa son su yi karatu. Abu ɗaya mahaifina ya bani mamaki da bai taɓa yi min faɗa a kan in riƙe addinina ba. Har ya yi min faɗan ya gama ya shiga mota zai tafi. Na ga bai min zancen addini ba. Sai na ce, "Daddy, ba ka ce in riƙe addinina ba." Ya tsaya yana kallo na, ya kasa magana. Sai hawaye ya zubo daga idanuwana. Na ce, "Daddy, ko don ba addininmu ɗaya ba?" Jikinsa ya yi sanyi, hankalinsa ya tashi sosai. Cikin harshen Fulatanci na yi magana. Na ce, "Baƙar saniya mai cin ciyawa koriya ta ba da farin nono." Ya sake zare ido yana kallo na. Sai na juya na tafi hostel ina ɗaga masa hannu. Ya kifa kai a kan sitiyarin motarsa. Ya fi minti 15 bai tafi ba, yana tunani da hawaye. Ina leƙensa ta ɗaki. Sannan ya share fuskarsa ya ja mota ya tafi. Daga Bauchi sai ya shiga Gombe, garinsu, don ya gaishe da mahaifiyarsa da danginsa. Duk da yana gani a fuskokinsu ba su buƙatar ganinsa, sun ma cire su a dangi. Haka kuma ko kyautar kuɗi ya yi wa mahaifiyarsa ba ta karɓa, ko mai ya sayo ba ta ci. Kuma duk sanda ta gan shi sai ta yi kuka. Don haka hankalinsa yana tashi idan ya je Gombe, sai ya rage zuwa sosai jifa-jifa. Allah ya raba mu da saɓa wa iyaye. Amin. Na haɗu da ƙawayena Harriet da Janet, su ma kuma duk kwas ɗinmu ɗaya. Ranar da muka fito daga lakcar farko, su Janet suka ce min ga wani abokinsu sunansa Michael ya zo ɗaukar su za su je su ga gidansa da ke New GRA, wai in zo in raka su. Na ce me yasa za su tafi bayan da yamma muna da lakca? Suka ce ai yana da mota, zai dawo da mu kafin lokacin. Faɗan da mahaifina ya yi min shi ya faɗo min a rai. Ya ce kada in yi ƙawance da waɗanda ba sa son yin karatu. Sai na ce su je, ni ba za ni ba. Suka takura min. Michael ɗin ma ya zo ya sa baki, wai in daure in je yanzu za mu dawo, a matsayinmu na baƙi a Bauchi.
Shi kuma ɗan gari, shi ne yake so ya nuna mana gari da gidansa. Ko ba komai dai, mun san wani. Kada muna buƙatar wani abu, shi kuma zai riƙe mu a matsayin ƙannensa zai taimaka mana. Na ji lafazinsa masu sanyi, na shiga mota muka tafi. Ashe daga wannan tafiyar ba za mu sake dawowa mu shiga lecture ba. Gidansa mai kyawun gaske, mai ɗauke da ɗakuna uku, kowanne da banɗakinsa. Falo babba, kicin cike da abinci kala-kala. Ga Kuku mai dafawa ya jera a dining. Ko'ina a gidan sai sanyin AC. Wannan gida ɗaya ne daga gidajen Michael da babansa ya mutu ya bar masa ne. Ga tulun dukiya. Sai ya ce mu zauna a gidan kawai ba sai mun koma zaman hostel ba. Shi kuma zai tafi sauran gidajensa, daman ba a nan ya fiye zama ba. Ya ce mu zauna mu kaɗai, kowacce da ɗakinta. Ina son gidan, amma na yi tunani, na ga ba yadda za a yi hakan ta yiwu. Domin hostel mahaifina ya kai ni. Na ce musu ni tafiya zan yi ba zan zauna ba. Harriet ta dinga min masifa, wai don me zan ce ba zan zauna ba? Bayan mu kaɗai ne a gidan ba iskanci za mu yi ba. Ga direba zai dinga kai mu lectures. Ni dai na yi shiru ina tsoron masifar Harriet, amma ba don raina ya so ba. A hankali su Harriet suka je suka kwaso mana akwatunan kayanmu daga makaranta. Kowacce ta sa a ɗakinta. Sai mun shirya tsaf da littattafanmu za mu je lecture. Direba ya zo ya ɗauke mu, sai in ga an yi Zaranda Hotel, sai in tambaya, a'a, ba makaranta za mu je ba ne? Sai su ce wai Michael za su gani a ɗakinsa na hotel, yanzu za mu fito mu tafi. In zauna a mota ina ta jiransu. Su shiga ciki su daɗe, sai ni sai direba a zaune a mota ina tsaki ina duban agogo. Can sai in ga Michael ko wasu abokansa, su David, Solomon, Emeka da sauransu, su zo su yi ta roƙona wai in shigo. Ya zan zauna a mota? Ga rana in zo mu shiga. Su dame ni, dole sai sun takura min na shiga. A ɗakin hotel ɗin nan ake zama ana hira ana ta ciye-ciye. Abin yana bani mamaki. Yadda na ga ƙawayena Harriet da Janet sun saki jiki ko fargaba ba sa yi. Sun saba da mazan nan, har tafawa suke yi. Suna cin abinci tare suna kwantowa a kan cinyarsu. Ashe daman ni suke yi wa dabara? Samarinsu ne tun sanda suka fara zuwa. Ni dai ina maƙale da littattafaina na takure a lungu. Idan raina ya yi dubu ya ɓace. Duk wanda ya matso kusa da ni a cikin mazan sai in yi zumbur in miƙe ina shirin buɗe ƙofa in arce. Sai ogan nasu ya yi wa abokansa tsawa ya ce su ƙyale ni. Ko me aka kawo gabana na ci ko na sha sai in ƙi ci ko in ƙi sha. Suka yi ta roƙona in ƙi. Idan suka gama ciye-ciye da shaye-shayensu har da giya, sai su ce za su shiga ɗakin disko su yi ta rawa in zo mu je. Ni kuma in ƙi zuwa. Michael ya miƙo min jarida wai in kwanta in yi ta karantawa kafin su dawo. Su fice su bar ni. Na fashe da kuka mai tsanani. Na yi tunani, bari kawai in tashi in fita in hau acaɓa, in yi tafiyata makaranta. Sai in ji ashe sun datse ni ta baya. Na dawo na zauna na sharɓi kukana. Sai da yamma direba ya mayar da mu gida da muke. Ina shiga na haɗa kayana zan tafiyata makaranta. Su Janet suka hana ni. Tun suna roƙona da lallashi har ta kai ta kawo sun faɗa min ɓaro-ɓaro. Ba zan je ba, ni in je in yi karatu. Idan na koma Jalingo in yaɗa su a gari in ce ba karatu suke ba iskanci suke. Suka karanto min manufarsu shine in kwantar da hankali mu ci kuɗi kawai, ba wahalar karatu ba. Idan muka samu kuɗin sai mu biya lecturers ɗinmu su ba mu marks. Akwai yarinta a tattare da ni, ga rashin sani. Don a lokacin shekarata 15 kacal, duk sun girme ni. Sai na yarda na saki jikina a gidan muka yi ta cin daɗi. Kuku ya dafa mana abinci kala-kala.
Michael ya zo ya ɗauke mu ya yawata gari da mu. Supermarket kala-kala, kowacce ta ɗauki abin da ranta ke so na ci ko kayan tsukewa, jeans da T-shirt, takalma da dai sauransu. To mai sauraro.